Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wato in ya fahimci zuciyar shi ƙawa yake son ya maida ita ko ƙanwa. To amma duk tsanar talakan da na yi sai a ce na yi ƙawa da 'yar talaka kuma ƙasƙantacciya 'yar talla, kai anya da wuya. Ya ce a zuciyarsa, a cikin zuciyarsa yana mai ƙoƙarin kau da idanunsa daga gare ta. Don jin hakan bai dace ba a ce duk matsayin shi. Sai dai idanunsa sun kasa ɗauke kansu daga kallonta, yana ƙara zaƙulo kyawunta. Tana tafe cike da damuwa har ta zo ta gabansu za ta wuce. "Mai gyaɗa?" Kalmar da bakinsa ya furta ba tare da ya ba shi umarni ko tunanin hakan ba. Juwairiya ta ji wani irin sassanyen murya mai kama da sarewa ta kira ta, tana son ta juya. Amma sai ta daƙile kanta da juyawar don ƙila in ta ga mamallakin wannan muryar ba ta san halin da za ta shiga ba, sai kawai ta ci gaba da tafiya. Yayin da a ranta take addu'ar Allah ya sa kar ya ƙara kiranta, don ta san ya ƙara kiranta ba za ta iya tursasa zuciyarta da ƙin juyawa ba. AM ransa ya yi matuƙar ɓaci, ƙazama da ita tana talaka zai kira ta ta ƙi waigowa. Ya so ya je ya yi watsi da kayan tallar ya ga uban wa take taƙama da shi. Ta ƙi amsa kiransa, amma da ya yi tunanin ko kurma ce zai ƙara kiranta a karo na biyu. Cak ta tsaya amma ba ta waigo ba, tana addu'a a cikin ranta, yayin da idanuwanta suka zaƙu da su ga wannan mamallakin muryar. A hankali ta tako ta iso gun motarsu ta tsaya, ta kasa magana kuma ta kasa ɗaga ido ta kalle shi. Kusan minti 10 tana a tsaye ba tare da ya kalle ta ba, me ya gani oho. Ganin ita ma ba ta da niyyar ta yi mishi magana kuma ba ta tafi ba. AK dai yana zaune yana kallon ikon Allah. AM ya buɗe motar da nufin ya yi mata wulaƙanci daidai lokacin da idanuwansu suka sarƙe da na juna. Kyansa, yanayin jikinsa, idanuwansa da yadda yake kallon ta suka ruɗa ta, ta yi kamar za ta faɗi. Amma sai ta dafa jikin motarsa tana kallon shi cikin wani irin shauƙi. Lokaci guda ta ji abu mai kama da guduma ya sauka a kanta, yayin da wani irin shauƙin na soyayyarsa suka dinga ɗana mata son shi a cikin ranta har ta ji za ta iya mutuwa in ba ta same shi ba. Idanunsu da suka sarƙe da juna sai ya tsinci kansa da kasa mata rashin mutuncin da ya yi niyya. A yatsune ya ce, "Nawa nawa gyaɗar?" Ta zuba mishi idanunta sai kuma ta janye ta lumshe su tare da kau da ganinta gare shi. A hankali da sassanyar murya ta ce, "50 gwangwani ɗaya." Ya ɗan ƙura mata ido, haka kawai kyawunta da muryarta yake ruɗar shi a kanta. "Duka buhun nake so." "Nawa?" Ya ce tare da barin kallonta lokacin da ta ɗora idanunta a kansa. Zare ido ta yi. "Akwai yawa fa, kusan na 3,500 ne." Ta ce mishi hakan sai ya burge shi, ya tsinci kansa da yin murmushi. "Okay. Bari in ci, Allah ya sa da daɗi." Da sauri ta saka hannunta da baya rabo da lalle ta miƙa mishi tana faɗin, "Akwai daɗi, ka ci ka ji." Ya bi hannunta da kallo ya karɓi gyaɗar ya ɓare tare da taunawa. Lumshe idanunsa ya ce da ita, "Gaskiya akwai daɗi. Zuba min a leda, sauran ki yi sadaka da shi." Da sauri ta zuba mishi sannan ta kalli gefen AK da ya yi mutuwar zaune saboda tun tarihin rayuwarsa da AM yau ce rana ta farko da ya siyi abu a gurin masu talla. Sai ya yi lakato yana kallon AM da ke cin gyaɗa har yana faɗin ta ƙara mishi ta yi daɗi. "Yayana kai fa, ba ka ci ne?" Ta kalle shi sai kuma ta maida maganarta da sigar tambaya tana kallon AM. Kaɗa kafaɗunsa ya yi yana kallon shi, ya ma manta da shi, ya ce ba ya ci. Juwairiya ta ce, "Ka tambaye shi ne?" Sai kuma ta kalli AK ta ce, "Wai haka yayana?" "Yes, I'm okay." Ya ce da ita yana kallon ta. Zuba gyaɗar ta yi ta miƙa mishi tana faɗin, "Ka ci, akwai daɗi." Ya karɓa tare da faɗin, "Thanks sis." AM ya zaro kuɗi da yawa ya miƙa mata, "Ga shi sis, ki cire kuɗinki, sauran ki ƙara jari." Zare kuɗinta ta yi ta ce, "Siyan da ka yi ma na gode." Hakan sai ya yi matuƙar burge shi, yana ta kallon ta har ta yi nisa ya leƙo ta cikin murfin motar ya ce, "Mene ne sunanki?" Ya ɗan ɗaga muryarsa yadda za ta ji don ta yi nisa. Waigowa ta yi ta kalle shi tare da sakar masa murmushi. Ta tabbata wannan kyakkyawan gayen ya yi mata sata mafi girma abu a rayuwarta, wanda ta san ba zai dawo mata da shi ba, kawai za ta ci gaba da renon Giɓin rashin abin da ya ɗauke mata har iya tsawon rayuwarta. Sunana Juwairiya Ahmad, ta ce tare da ƙoƙarin ɓullewa. A ranta ba ta son ta ƙara haɗuwa da shi don ta san babban goro sai magogin ƙarfe. A hankali ya kwantar da kanshi a kan jikin kujerar da ya saukar da kansa. Yana murmushi ya furta, Juwairiya. Da wata irin murya ya ja sunan ya yi mishi wasali sosai. Tana da kyau, haka kawai sai na ji ta burge ni. Ba tare da wani shakku ba AM ya ce, bayan kyau akwai hankali da natsuwa. Rayuwarta akwai tarin tausayi. Ka aure ta kawai ta haifa maka yara. Da sauri AM ya buɗe idon shi ya ɗora a kansa, wani irin ɓacin rai da takaici. Ya zai haɗa shi da ita 'yar talaka mai talla? Ita yake nufin ta haifa mishi yara? Ina, impossible, wasa yake yi. Ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya figi motar tamkar zai zubar da su. AK dai bai ce komai ba, ko ma kashe su zai yi, ya yi, amma iyakar shawarar da zai iya ba shi kenan. Kuma in dai bai ɗauka ba to ba zai ƙara kula shi akan damuwarsa ba. Ƙofar gidansu ya ijiye shi ba tare da ya ce komai ba. Bayan ya fito daga motar ya leƙa ta tagar motar ya ce, Allah ya ba mu alkhairi. Ka yi tunanin shawarar da ka yanke, ina sauraron ka. Ba tare da ya tanka mishi ba ya ja motar a guje, dariya ya saki tare da girgiza kanshi. Ya shige gidansa. AM da ya koma gida sai ya ji wani tashin hankali game da maganar da ya yi mishi. Amma ya kasa amincewa. Wanka ya yi ya kwanta don ba ya so ya yi tunani a kan maganar. Sai dai bayan baccin ya kwashe shi sai ya yi mafarki ga Juwairiya tana kuka. Ta miƙo mishi yara guda biyu, shi kuma yana cikin ƙaton rami ya fito da niyyar ya karɓa sai ta ɓace tana wani irin ihu. Ihun da ya farkar da shi ya miƙe a zabure yana salati. Don har yanzu bai daina jin sautin kukan a cikin kunnen shi ba. Ita za ta haifa min yara a mafarkin da na gani kenan? Amma akwai matsala, tabbas matsala babba. Don ko ni aurenta zan yi cikin sirri. Ko aurenta zan yi cikin sirri ba tare da sanin kowa ba, wato auren wucin gadi. Na ‘yanta mata rayuwa na ba ta jin daɗi, amma mu yi aure na tsawon shekara ɗaya. Ta zo a matsayin mai aikin gidana, bayan ta samu ciki na ɗauke ta na kai ta wani gurin, in ta haihu na biya ta na karɓi yarona. Na kawo wa matata masoyiya Zainab. Juwairiya tana ɓacewa ganinsa ta tsaya ta tsuguna tare da sakin wani gigitaccen kuka sosai wanda bata san dalilin yin hakan ba. Sai bayan ta sha kuka sosai zuciyarta ta fara jera mata tarin tambayoyi. Me yasa nake kuka ga mutumin da na san ba zan taɓa samun shi a cikin rayuwata ba? Na sani cewar dariya ba so ba ne, maganar da ya yi min ba yana nufin zai iya so na a cikin ranshi ba. Sannan na tabbata ya yi aure har ma da iyali saboda kamalar shi ta nuna na cikakken mutum mai iyali. Ta tallafe fuskarta da hannunta, wani sashi na gefen zuciyarta yana ƙara jaddada mata da cewar ko da ya nuna yana son ta, Baba Sani ba zai taɓa ba shi aurenta ba. Mutane wanda ba su kai shi matsayi ba sun nemi aurenta amma ya hana, bare shi daga ganin shi ka san ya jiƙu da naira duk da duk wani abun more rayuwa. Sai ta share hawayenta tare da ɗaukar tiren jiri-jiri yana ɗibar ta. Kamar ta ji take kamar ta haɗiyi zuciya ta mutu in ta tuna wannan tsohon zai mallaki jikinta. Gize-gizen hotonsa da murmushin da ya yi mata lokacin da ya tambayi sunanta, idanuwanta suke hasko mata. Ta rintse idanunta da ƙarfi tana son su daƙile mata ganinta ga mutumin da take jin kamar ya saka ta a aljihunsa su yi ta yawo. Bayan ta dawo gida tana zaune jingine da bangon ɗakinsu idanunta a sama tana aikin tunanin da ta ɗaura ɗamara da shi tun lokacin da idanunta suka yi tozali da shi. Mama da ke tsaye tana karantar yanayinta tun da ta kawo mata kuɗi ta ce wani mutum ya siye. Ta zauna a gurin tana kallon sama sai hakan ya tabbatar mata da akwai lauje cikin naɗi. Juwairiya, lafiyarki kuwa? Mama ta kalle ta lokacin da ta dafa kafaɗarta amma ba ta ji ta ba har sai da ta maimaita sau biyar ba ta ji ba. Sai ta juyo da fuskarta. Ga mamakinta sai ta ga ta juyo tare da saka hannunta ta rungume ta. Ta fashe da kuka. Hankalin Mama ya ƙara tashi, dama tun safe take jin wani irin zafi-zafi a ƙirjinta. Tare da sauke wani irin ajiyar zuciya mai kama da zai tafi da rayuwarta. Yaƙe mai kama da murmushi ta ce, a kan maganar aurenki ko Juwairiya, ya za mu yi da ƙaddarar Ubangiji? Komai kika ga ya faru Allah ne ya ƙaddara. Ta sauke irin wannan ajiyar zuciyar da ke barazanar ɗauke numfashinta sai kuma hawaye suka fara turereniya a kan kuncinta.
Ta buɗe baki da nufin ta yi magana amma ta kasa, sai ta rufe bakin tare da sakin kuka wanda ya fi na Juwairiya sauti. Hankalin Juwairiya ya tashi matuƙa tunda lamarin ke faruwa Mama ita take kwantar mata da hankali, amma yau haƙurinta ya gaza. Don Allah ki daina kuka, wallahi na haƙura, ba zan ƙara nuna damuwata ba. In dai a kan auren nan ne, kin san yanayin ciwonki. Ta faɗa tana share hawayenta don tana tsoron kar ciwon Mama ya tashi. Ga shi aure za ta yi, babu wanda zai kula da ita sai Ibrahim wanda ba cikakkiyar lafiya gare shi ba. Don har ɗingishi yake yi, ƙafarsa ɗaya ba lafiya. Mama ta miƙe ba tare da ta ce komai ba ta fice daga ɗakin tana jin matuƙar tausayinta. Kasancewar ba ta samu bango abin jingina ba. Tanimu ba mutumin aure ba ne, ita kuma mace tana zaman zinariya ce in har ta samu miji na gari. Ta fawwala ma Allah lamuransa saboda Allah na iya canza lamura. Iya addu'ar da take yi wa Juwairiya, rayuwarta ba za ta taɓa taɓewa ba. Buta ta ɗauka ta shiga bayi ta tsarkake kanta ta fara kai kukanta ga Allah. Sarki gwani, gagara misali. Ganin haka Juwairiya ta miƙe tare da sakin kuka ta toshe bakinta. Bayi ta shige ta saki bakinta tana kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Me ya sa ka shigo rayuwata a lokacin da nake jin duniya ba ta da muradina a cikinta? Gyambo biyu kake so na yi ta jinya a cikin rayuwata, na rashinka da auren mutumin da na tsana a rayuwata? Kuka sosai ta yi sannan ta fito ta yi alwala ta bi sahun Mama. Wannan ranar ta yi shi ne a sukuku tamkar wacce ba ta da laka a jikinta. Ta kasa cire shi a ranta. Da daddare tana kwance sai mutsu-mutsu take tana jin Mama na ajiyar zuciya ƙut-ƙut. Wanda hankalinta ya tashi ƙwarai, ba ta rintsa ba sai kusan asuba. Ta ji ɓarawo bacci ya kwashe ta. Da asuba bayan ta yi sallah tana karatun Ƙur'ani ta yi mamakin da ma ba ta tashi ta yi sallah ba. Sai ta miƙe daidai lokacin da Ibrahim ya shigo ya dawo daga masallacin da ke kusa da su. "Mama, ki tashi ki yi sallah." Amma shiru ba ta amsa mata ba, da sauri ta ƙara jijjiga ta. Sai dai ta ga Mama idanunta sun ƙanƙance, jikinta ya saki, da ƙyar take janyo numfashin da ke barazanar kuɓucewa gangar jikinta. "A'a Mama, don Allah kar ki mutu ki bar mu, kin ji Mama?" Kuka take sosai tana girgiza Mama da ta kasa buɗe idanunta saboda nauyin da suka yi mata. A jikinta tana jin wani irin zafi mai kama da ruhi yana zagaye ilahirin jikinta. Don har huci yake yana fitar da tururi mai zafin gaske. Jin ihun Juwairiya ya sa matar Baba Sani ta shigo wanda hankalinta ya tashi matuƙa. Tana tausayin su sosai, sai dai ta san halin tijararren mijinta. Zai iya shuka mata rashin mutunci ko ma ya sake ta. Bare yanzu da yake mata rashin mutunci zai ƙara aure. Kuɗi ta miƙa ma Juwairiya ta saka yaronta ya nemo mai keke napep aka saka Mama a ciki sai zuwa asibiti. Bayan AM ya fita gidan iyayen shi ya nufa don ya ɗan kwana biyu bai leƙa su ba. Yana shiga ya ga ana ta murnar matar ƙaninsa ta haifi 'yan biyu. Gidan ya cika sai murna ake saboda daga asibiti nan aka wuto da ita. Jikinsa ya yi sanyi, ya ƙirga yaransa yanzu huɗu kenan, sai kawai ya ji zuciyarsa na bugawa. Bai ƙara shiga cikin tashin hankali ba sai da aka ɗora masa yaran masu kama da Larabawa a kan cinyarsa. Gidan gabaki ɗaya sun ruɗe suna ta ɗaukar yaran a waya kamar za su ƙarar da jikinsu saboda ɗaukar hoton. Har sai da ya tsawatar da su bari sannan suka daina suna ta kallon yaran. Hawaye ya ji suna bin kuncinsa, ya kasa ɗaukar yaran yana kallon su gwanin sha'awa kamar ya ƙwace. Ganin yana hawaye sai dukkaninsu jikinsu ya yi sanyi suka koma suna rarrashinsa, amma ya kasa tsaida hawayen da ke kwaranniya kamar an buɗe famfo. "Zainab, anya kin yi wa rayuwata adalci kuwa?" Ya tambayi kansa daidai lokacin da mahaifiyarsa ta dafa kafaɗunsa tana rarrashinsa. Bayan ya sa wa yaran albarka ya fice daga gidan, kai tsaye kamfaninsu ya wuce tare da jiran AK su haɗu da shi a farfajiyar kamfani. AK ya sanar mishi yana kamfanin, in ya iso ya kira shi kawai. Amma sai AM ya nuna ya fito kawai ya jira shi saboda yanayin da yake ba zai iya ƙara kiran waya ba. Yana isowa ya same shi tsaye da waya a hannunsa, da alama waya yake. Sai kuma ganin shi ya sa ya kashe wayar tare da maida ta cikin gaban rigarsa. Ya ƙarasa gurin da AM ya yi fakin ɗin motarsa. "Ina ga mu je farfajiyar da Daddy yake hutawa, abin zai fi. Ko don ni ma ina da maganar da nake son mu tattauna a kai."
Yake ya ce da shi bayan ya nufi hanyar gurin ba tare da ya ji amsar da ya ba shi ba. Ganin haka sai shi ma ya bi bayansa ba tare da ya ce komai ba. Bayan sun zauna, shirun nasu na 'yan mintoci ya biyo baya, wanda sai da na bi diddigi na gano dalilin shirun nasu. A duk lokacin da suka haɗu kafin su fara maganar da ta kawo su, wanda suna yi ne don su samu natsuwa tare da nazarin maganar da za su tattauna a tsakaninsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.